Sun kada ni ana suna ta duka, suna ta duka cikina da ciwo yake, wayyo Allah.
Sai mijina ya ce mai Ismail, Ismail ya ansa.
Shi ya fidda shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ismail ya kallace ni, ya kallaci yaro na. Sai hawaye ya zubo ma yaron nan nawa. Sai abba ya ce, "Ismail, ka je, Allah ya sa ka dawo lafiya." Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bi mana hakkin mu.
To masu bibiyan mu, wannan mata da kuka ga tana wannan kukan, tana faɗuwa tana tashi koko tana so ta faɗi, bayani ne ake na cewa ana zargin wata mata irin faɗan na anguwa ya haɗa su, ta zo kawai ta mamaye su, ta caka ma yaron su wuƙa har ya mutu. To na san kuma za ku so ku ji cikakken labarin nan da mu da ku, bari mu je mu ji ya abin ya kasance.
Da yaro aka kama shi, me kai ma yaro? Ya ce ba komi. Me kai mai? Ba komi. Aka dinga tambayo shi ana aka ce idan ka faɗi abin da aka yi mai za a ƙyale ka, in ji wasu daga baya 'yan kallo. Shikenan sai aka fara dukan yaron nan, aka faffasa mai jiki, ya fara jin dai azaba, yana kuka dai, yana shi wallahi bai mai komai ba, shi bai mai komai ba. Sai suka kashe magana su maza. Ai sai nan har an kashe magana za a taho, sai macen kishiyar wadda aka yi ma ɗan abu sai ta duro. Ita wallahi ba za ta yadda ba, ita sai ta kashe shi yau. Sai mijina ya ce ba za mu baki shi ki shiga cikin gida da shi ba. Sai mijinsu ya ce idan mun baki shi za ku iya da shi? Tunda mu abin da muke yi kun ga bai muku ba ne. Shi wallahi sai wannan ta fito, wannan ta fito, yan layi mu uku din muka yi rauni gurin riƙe su. Kowa ta fito ta ce za ta ja Ismail. Ga maza sun fi 20, kowa ya ja ta nan, ya ja ta nan, ya ja ta nan. Ai kwa sai ga su da taɓare, ga kayan su nan mun aje da wuƙaƙe. Sai muka shiga da shi cikin ɗaki muka kulle. Baban ma bai sani ba tunda har ya hau mota zai tafi. Mijina kenan. Shi kenan sai da ya gansu da taɓare, makwauta sun shigo nan gidan, tunda sun san ya san akwai magana baya, sai ya biyo. Aka yi ta haɗa su da Allah, suka ce ba su san Allah ba. Su wallahi sai sun ɗau hukunci. Su yau sai sun kashe shi. Su yau sai sun mai menene. Shi kenan daga nan da suka zo suka hambari tsohuwai, suka kwashe mata haƙora. Suka je ɗaki suka yi buji-buji, su ebi katifu su watso, su ebi zannuwan gado su ebo. Ɗaki na in gaya miki da ya kulle, suka dinga duka duk suka fasa mun kaga gilas gilas. Sun yaye ƙofa. Sai suka ɗauko 'yan sanda suka zo nan. To da 'yan sanda suka zo, sai suka kwankwasa, ku kira mana sunan yaron nan ya fito. Sai mijina ya ce mai Ismail, Ismail ya ansa.
Shi ya fidda shi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ismail ya kallace ni, ya kallaci yaro na. Sai hawaye ya zubo ma yaron nan nawa. Sai abba ya ce, "Ismail, ka je, Allah ya sa ka dawo lafiya." Ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A bi mana hakkin mu.
Me ta ne?
A bi mana hakkin mu, a bi mana. Mu yanzu 'yan sanda muka ba dan mu. Mu yanzu 'yan sanda muka ba dan mu, hukuma muka ba dan mu hannun mu da.
Sunana Habiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ga Ismail da gafara. Allah ya gafarta mai halin shi na kirki ne. Amma mu wannan mata gaskiya abin da ta ta ce a cire mu haƙora guda uku. Yanzu aka kunci na ta kai min sanda ta doke ta sa abin karo murhu ta yi min nan gurin ya da nan gurin. Sannan ta doke sun tuma min da sun kada ni ana suna ta duka, suna ta duka cikina da ciwo yake, wayyo Allah.
To masu bibiyan mu, kun dai ji yadda labarin ya kasance, sai mu yi addu'a Allah ya ƙara tsare mu, sai a ci gaba da bibiyan mu. Mun gode.